Majalisar Wakilai za ta binciki ingancin man matatar mai ta Dangote. Wasu fasinjojin jirgin sama 119 a Adamawa sun tsallake rijiya da baya. Ministar harkokin mata ta yi zargin cewa wakilan Bankin Duniya a nan Najeriya suna karɓar na goro a basussukan da suke karɓa a ƙasashen ƙetare. Morocco ta gargaɗi 'yan ƙasar game da mummunan zafi da za a fuskanta. Masu kallon mu, barkanku da warhaka, barka da sake kasancewa da mu a labaran Muhasa. Sunana Fatima Muhammad Adam, ga cikakkun labaran. Majalisar Wakilan Najeriya ta bayyana shirin gudanar da bincike kan zargin da ake yi na cewa man fetur da ake samu daga matatar mai ta Dangote bai kai kyawu da ingancin wanda ake shigowa da shi daga ƙasashen ƙetare ba. Shugaban Majalisar Wakilai Tajudeen Abbas ne ya sanar da hakan a ziyarar da mambobin majalisar suka kai matatar man ta Dangote a ranar Asabar. Ya nuna damuwarsa kan cece-kucen da ake tafkawa dangane da ingancin man da ake shigowa da shi Najeriya. Aliko Dangote, shugaban kamfanin dai, ya tabbatar da cewa kayan man fetur da matatarsa ke sarrafawa ingantattu ne kuma sun cika ƙa'idojin ƙasashen duniya. Majalisar ta ce tana shirin kafa wani kwamiti da zai yi cikakken bincike da kuma gwada kayan da aka samu daga matatar ta Dangote da kuma sauran wurare. To a nan ma dai shugaban rukunin kamfanin Dangote Aliko Dangote ya bayyana cewa matatar man sa tana ci gaba da karɓar buƙatun sayen kayayyaki da take tacewa akai-akai. Dangote ya ce kawo yanzu dai matatar ta fitar da kayayyakinta zuwa ƙasashen Turai, Singapore da kuma gaɓar tekun Lom. Alhaji Aliko Dangote, wanda yake ganawa da manema labarai, ya fusata inda ya buƙaci kamfanin mai na ƙasa NNPCL da ya zo ya sayi matatar man, wadda ita ce ta biyu mafi girma a duniya. Dangote ya yi wannan furuci na neman NNPC ta mallake matatar tasa ne cikin takaici kan dambarwar da ta kunno kai akan matatar tsakaninsa da hukumomin kula da ɓangaren mai a Najeriya. A makon jiya ne Dangote ya yi zargin cewa wasu miyagu a Najeriya da ƙasashen waje sun sha yin ƙoƙarin ganin cewa matatarsa bata fara aiki ba. Ya kuma bayyana cewa zargin da jami'an NNPC suke yi cewa ya kankane komai da komai a matatar ba haka ba ne. Ministar harkokin mata Uju Kennedy Ohanenye ta yi zargin cewa akwai wasu shafaffu da mai a gwamnati da suka takura mata. Ministar ta yi zargin cewa ana takura mata ne saboda ta ƙi sanya hannu kan buƙatar karɓo bashin dala miliyan 500 daga Bankin Duniya. Hakan na zuwa ne bayan a kwanakin baya kwamitin Majalisar Wakilai ya tilasta kan zargin karkatar da naira miliyan 1,000 da miliyan 500. Ministar ta yi wannan zargin ne yayin wata hira da manema labarai, inda ta ce dukkanin basussukan da suke karɓa, ciki har da na Bankin Duniya da sauransu, ma'aikatan Bankin Duniyan a Najeriya suna karɓar kaso 46 daga cikin 100. A makon da ya gabata ne Hukumar Yaƙi da Bautarwa da Safarar Ɗan Adam ta ƙasa NAPTIP ta dawo da wasu yara 'yan jihar Kano 69 da aka yi safararsu zuwa ƙasar Ghana domin samun ingantacciyar rayuwa a can. Fasinjoji 119 da masu aiki shida ne suka tsira daga haɗarin jirgi bayan tayoyin jirgin saman da suke ciki ya yi bindiga a jihar Adamawa. Jirgin Max Air na shirin tashi daga filin jirgin sama na Yola a jihar Adamawa a yammacin ranar Lahadi. A lokacin ne kuma tayoyinsa suka riƙa fashewa. Daraktar hulɗa da jama'a da kare haƙƙin masu saye Bimbo Oladeji ta ce bayan an bayar da dama ga jirgin ya tashi ne aka ji ƙara, inda aka tabbatar da cewa fashewar tayoyi guda biyu ne. Kamfanin jirgin na Max Air ya bayar da tabbacin cewa babu fasinja ko ma'aikata da suka samu rauni biyo bayan fashewar tayoyin jirgin guda shida ƙoƙarinsa na tashi daga Yola zuwa Abuja. Daraktar hulɗa da jama'a ta kamfanin Bimbo Oladeji ta ce tayoyi biyu ne suka fara fashewa kafin sauran su ma su fashe. Kamfanin Max Air ya ce ana gudanar da bincike domin gano musabbabin fashewar tayoyin jirgin, inda ta ce tuni jami'an hukumar kula da zirga-zirgar jiragen sama ta ƙasa suka isa jihar Adamawa don gudanar da bincike akan wannan al'amari. Gwamnatin jihar Kogi ta bi sahun wasu gwamnonin Najeriya wajen yaƙi da fita zanga-zanga.
Gwamna Ahmad Usman Ododo ya ce babu dalilin da zai fitar da matasa zanga-zanga a wannan lokaci da gwamnati ke ƙoƙarin kyautata al'amura da kuma ƙoƙari. Kwamishinan yaɗa labaran jihar Kogi Kingsley Femi Fanwo ne ya fitar da sanarwar a shafinsa na Facebook. Gwamnan na Kogi ya bayyana cewa kasancewar gwamnatin Tinubu tana ƙoƙarin magance matsalolin Najeriya, bai kamata a fito zanga-zanga ba. To kuna tare ne da sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Muhasa Talabijin, wanda ke gabatar da shirye-shiryensa akan dekodar Star Times tasha ta 170. Za ku iya sauraron labaran da ma sauran shirye-shiryenmu a tashar Muhasa Rediyo kan mita 92.3 a zangon FM. Za kuma ku iya bayyana mana ra'ayoyinku a shafukanmu na sada zumunta Facebook, Instagram, X @MuhasaTVR. To madalla. Ministan harkokin ƙasashen waje Yusuf Maitama Tuggar ya buƙaci ƙungiyar Tarayyar Afirka ta AU da ta daidaita ayyukanta da kuma kasafin kuɗinta da nufin ƙarfafa shirin haɗin kai da ci gaban nahiyar baki ɗaya. Wannan na ƙunshe ne a cikin wata sanarwa da ministan ya fitar ta hannun mataimakinsa na musamman kan dabarun yaɗa labarai da sadarwa Alkasim Abdulkadir. Da yake jawabi a yayin taron ƙoli na tsakiyar shekara karo na shida a birnin Accra da ke ƙasar Ghana. Tuggar ya jaddada muhimmancin daidaita kasafin kuɗin ƙungiyar na shekara mai zuwa da aka tsara don magance matsalolin nahiyar. Ministan ya kuma yi kira ga ƙasashe mambobin ƙungiyar da abokan hulɗa da kuma hukumar AUC da su bayar da fifiko wajen cimma nasarar dukkan al'amuran da suka shafi taswirar tabbatar da Afirka da ake so a kafa a ƙarni na 21. Ya nuna damuwarsa kan rashin cimma matsaya kan manufofin haɗin gwiwa da tsare-tsare na ƙungiyar ta AU. Taron Majalisar Zartarwa na Shugabannin Ƙananan Hukumomin Najeriya ALGON ya mai da hankali kan batun matsalar tsaro da ya addabi al'ummar Najeriya. Taron na ALGON karo na 48 ya gudana ne a Lafiya a gidan gwamnatin jihar Nasarawa, wanda ya fi mai da hankali akan matsalar tsaro. Taron ya samu halartar manyan shugabannin ƙananan hukumomi daga jihohi 36 na tarayyar Najeriya, wanda ya janyo hankalin mahalarta kan yadda za su gudanar da ayyukansu. Shugabannin sun buƙaci maido da zaman lafiya a yankunan su domin ci gaban harkokin noma, inda suka ƙara da cewa zaman lafiya shine kan gaba wanda zai janyo kowane mataki na ci gaba. Tun da farko taron ya gode wa gwamnan jihar Nasarawa Injiniya Abdullahi Sule saboda gudunmawar da ya baiwa ƙungiyar ta yadda taron zai gudana. To a ƙasashen ƙetare, shugabanni da manyan 'yan siyasa na duniya na jinjina wa shugaban Amurka Joe Biden bayan yanke shawarar janyewa daga takarar shugaban ƙasa. Shugaban Isra'ila Isaac Herzog ya yi kira ga Mr. Biden abokin gaske ne ga al'ummar Yahudawa, inda ministan tsaron Isra'ila Yoav Gallant ya rubuta a shafinsa na X cewa tsayin daka da goyon baya da ya bayar a yaƙin da ake yi a Gaza ya kasance abin a yaba. Firaministan Australia Anthony Albanese ya ce Mr. Biden ya kasance aboki na gaske ga Australia. Tun da farko shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya nuna jin daɗinsa ga abin da ya kira goyon bayan da Mr. Biden ke bawa yaƙin da Ukraine ke yi da mamayar Rasha. Ita kuwa fadar mulki ta Kremlin ta Rasha cewa ta yi tana bibiyar lamarin. Dangane da wannan al'amari na janyewar shugaban ƙasar Amurka Joe Biden daga takarar shugabancin ƙasar, Muhasa ta sami wani ɗan jarida Sahabo Imam Aliyu wanda yake aiki a can Amurka kuma ya yi fashin baƙi akan wannan al'amari.
'Yan jam'iyyar Democrat, musamman a majalisa, waɗanda majalisar wakilai nan ne aka samu wakilai fiye da dozin da suka fito suka nemi cewa Biden ya janye, kuma abin sai ƙaruwa yake yi. A majalisar dattijai akwai kamar sanatoci guda huɗu suka fito suka nemi cewa Biden ya janye. To bayan ya janyen, kusan baki ɗaya su zababbun wakilai ya tofa masa albarka yake, sun yaba da wannan mataki da ya ɗauka. To amma mafi yawa akasarin Amurkawa 'yan jam'iyyar Democrat sun goyi bayan wannan mataki da shi Biden ya ɗauka. To abin da su 'yan majalisa suka fi jin tsoro shine inda Biden ɗin ya ci gaba a yadda wato ra'ayoyin jama'a ke nunawa, Ba ma kawai jam'iyyar ce za ta faɗi ba, wato hatta majalisar wakilai da da su 'yan jam'iyyar Democrat suke hankoron ganin za su iya ƙwace rinjaye daga hannun Republican, watakila wannan ma ya kubuce musu. Alama cewa su 'yan jam'iyyar Democrat sun sahihance ko kuma suna goyon bayan ita takarar da Kamala Harris. Da alama da cewa ita za ta yi takara ya dawo da kuzarin da kuma kazar-kazar ɗin su 'yan jam'iyyar Democrat da duk jikinsu ya mutu, suna gani ba za su kai labari ba, amma yanzu da ita Kamala suna gani duk yadda za a yi za a fafata.
To a nan kuma manyan 'yan jam'iyyar Democrat a Amurka na ci gaba da nuna goyon bayansu ga mataimakiyar shugaban ƙasar a matsayin 'yar takara bayan janyewar shugaba Biden a takarar zaɓen watan Nuwamba, wato Kamala Harris. Gwamnan jihar California Gavin Newsom, ɗaya daga cikin waɗanda ake ganin za su fito su ƙalubalance ta, ya sanar da mara mata baya, yana mai bayyana ta a matsayin marar tsoro. Tun da farko dai Kamala Harris ta gode wa goyon bayan da shugaba Biden ya bata, inda ta bayyana matakinsa na janyewa a matsayin kishin ƙasa da rashin fifita buƙatun ƙashin kai. Tuni dai gwamnoni uku da sanatoci takwas da gwamna da kuma 'yan majalisar wakilai suka sanar da goya mata baya. Hakanan tsohon shugaban ƙasar Bill Clinton da matarsa Hillary Clinton da wasu mashahuran 'yan fim da mawaƙa na Hollywood suka mara mata baya. Prime Minister Apollinaire Kyelem na ƙasar Burkina Faso ya kare matakin ƙasar na sayen makamai daga Rasha tare da tura sojojin haya na Rasha zuwa ƙasar. Firaministan ya bayyana cewa ƙasashen Rasha da China da Turkiyya ne kawai suka yarda da taimaka musu. Firaministan ya ƙara da cewa tunda a Rasha suka sayi makaman, dole ne su samu sojojinsu su taimaka musu wajen ba su horo akan yadda za su yi amfani da makaman. Kyelem ya kuma zargi Faransa da samar da makaman da Rasha ta ƙera ga mayaƙan da ke Burkina Faso da ma yankin Sahel. Mahukuntan Morocco sun yi gargaɗi game da tsananin zafi da ake sa ran fuskanta a lardunan ƙasar da dama a makon nan, inda darajar zafin za ta kama tsakanin 42 da 46 a ma'aunin Celsius. Hukumar kula da yanayi ta ce tun daga ranar Litinin ɗin nan tsananin zafi zai yi tasiri a yankunan da suka haɗa da Tata da Zagora da Essaouira da Essamara da kuma Errachidia. Tsananin zafin abu ne da aka saba gani a Morocco, amma mahukuntan sun bayyana damuwa kan yadda lamarin ka iya janyo matsalar ruwan sha. Ma'aikatar Ruwa da Ayyukan Noma ta ƙasar ta ce ruwan sama ya ragu da kashi 70 a shekarar nan. To labaran kenan, sai dai kafin mu sallama ga bitar muhimman kanun su. Majalisar Wakilai za ta binciki ingancin mai na matatar mai ta Dangote. Wasu fasinjojin jirgin sama 119 Adamawa sun tsallake rijiya da baya bayan da tayoyin jirgin da suke ciki suka yi bindiga. Ministar harkokin mata ta yi zargin cewa wakilan Bankin Duniya a nan Najeriya suna karɓar na goro da kashi 46 daga cikin 100 na basussukan da suka karɓa a ƙasashen ƙetare. Morocco ta gargaɗi 'yan ƙasar game da mummunan zafin da za a fuskanta. To iyakacin abin da ya sauƙaƙa kenan a madadin dukkanin wanda suka taimaka labaran ya zo muku. Ni Fatima Muhammad Adam da na gabatar da ke cewa mu huta lafiya.